Hangen dala ba shiga birni ba.
Tuni gwamnatin jam'iyyar APC da wadda ta tafi da wadda take laftawa ɗan Najeriya bashi.
Duk wanda yake da appointment na gwamnati, ku zo ku taimaki jama'a.
Gwamnatin Kwankwasiya dama ba ma sa rai da kayanta, saboda haka yanzu gaba ɗaya kasuwar waya babu wani mai sa jar hula.
Yau ga mutane nan kala-kala waɗanda an ƙi taimakon su sun yi wa jam'iyya wannan gwamnati wahala.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci, kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zama tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ya ce daga yanzu ba zai ƙara shiga harkokin jam'iyyar PDP ba, matuƙar dai jam'iyyar bata ɗau matakin koran ministan Abuja Nyesom Wike daga jam'iyyar ba, kuma sai jam'iyyar ta haɗa da wasu sojojin gona da suke yi mata ungulu da kan zabo. Sule ya ci wannan alwashi ne lokacin da yake amsa tambayoyi dangane da rashin halartar sa taron kwamitin zartarwa da aka yi ranar Talata da ta gabata. Ko da dai rahotanni sun tabbatar da cewa ba dan rikicin da ya balle a cikin jam'iyyar PDP ba, da wuya jam'iyyar ta iya gudanar da taron a cikin shekara guda, batun da ke nuna cewa akwai rauni mai ƙarfi a tsakanin shugabancin jam'iyyar. Sule ya ce Nyesom Wike ya zamar wa jam'iyyar annoba, wanda bayan ya ci moriyarta yanzu kuma ya jiyo kanta domin ya yaƙe ta. Batun da Sule ya ce muddin ba a ɗau mataki ba, to jam'iyyar APC za ta ci gaba da amfani da shi a kujerar da ta bashi na minista wajen karya jam'iyyar su ta PDP. Masana siyasa dai na caccakar jam'iyyar PDP kan yadda ta zama kyan wallami babu cizo ballantana ya kushi, kuma a lokacin da ya kamata a ce ta haɗe kanta domin tunkarar jam'iyyar APC da al'ummar ƙasa ke kokawa, ta zo da tsare-tsare masu tsanantawa rayuwarsu. Ko da dai jam'iyyar ta yi wani yunkuri na janyo dukkanin manyan 'yan hamayya da suka haɗa da tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar Labour Party wato Peter Obi, wanda jam'iyyar ke duba yiwuwar bashi takarar mataimakin shugaban ƙasa a zaɓe mai kamawa domin haɗewa da ƙuri'un da ya samu a zaɓen da ya gabata. Masu sharhi dai na ganin dama ce ga jam'iyyar hamayya a wannan lokaci da za su samu su karɓe mulki a hannun APC, la'akari da halin da al'ummar ƙasar nan ke ciki na tsanantar rayuwa, wanda hatta tsohon shugaban ƙasar nan Buhari an jiyo shi yana cewa tsarin da gwamnatin APC ke kai yanzu ya yi daidai, domin kuwa dama gyara baya yiwuwa ta daɗi, kuma sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe za a iya kaiwa ga gaci. Buhari ya jinjina wa shugaba Tinubu kan yadda ya kawo wa ƙasar nan sauye-sauye na ci gaba a daidai lokacin da gwamnatin ke cika shekara 2 da karɓar mulki. Ko me al'ummar ƙasa za su ce idan suka ɗauki shekaru 8 na mulkin Buhari suka kuma haɗa su da shekaru 2 na mulkin Tinubu, wanda hakan ya kama shekaru 10 kenan? Tambaya ce dai da kowa yana da irin tasa amsar a zuciya ta sa. To sai dai shugaba Tinubu zai cika shekara 2 ne cif kan mulki da fara ciyo wani bashi mai tarin yawa wanda adadinsa ya tasamma tiriliyan sama da 40, wanda muddin zauren majalisar dokokin ƙasar nan suka amince masa aka ciyo wannan bashi, to jimilla bashin da ake bin Najeriya gida da waje zai haura tiriliyan 162. Kuma har yanzu ƙasar nan na tsaye cak, ba wuta, ba tsaro, ga kuma tsananin tsadar rayuwa ta abinci. Aminu Gurgu mai fulo ɗan jam'iyyar PDP ne da ya shigo yana kalubalantar gwamnatin APC kan batun ciyo wannan bashi da ya ce gaskiya fa za a cuci Najeriya.
Duk wani mutum a faɗin Najeriya, ɗan kasuwa, malami, 'yan siyasa, ma'aikaci, ya ma daina mafarkin wannan gwamnatin ta mai girma shugaban ƙasa ko ta APC da suka sale mata cewar za ta gyara al'amura a Najeriya ya dawo daidai. Wannan ma mafarki kake, ya kamata ka farka. Mai girma shugaban ƙasa, tuni gwamnatin jam'iyyar APC da wadda ta tafi da wadda take laftawa ɗan Najeriya bashi. Yau mai girma shugaban ƙasa, abin haushi abin takaici, ya aika wa majalisa ta sahale masa. Majalisar nan muna zargi cewa su karɓo bashi sama da tiriliyan 17. A baya gwamnatin nan ta labtawa mutanen Najeriya basussuka sama da tiriliyan 140 da yankai, kuma duk zargin muwawashewa suke. Saboda haka duk ɗan Najeriya yanzu ana bin sa zambar kuɗi wajen naira 900,000 gwamnatin jam'iyyar APC ta labta masa. Kuma ka duba, saboda ba su da ta ido, wasu ne suke cewa sun kwato gidaje a hannun Emefiele sama da 700 da yan kai da ya dakawawa a kuɗaɗen 'yan Najeriya. Bi misali wannan shigifa ta APC da suke ta kiyawa mutane su shiga, zarge-zarge da ake a kansu, ina tabbatar ma kare ba zai ci ba. Mai girma shugaban ƙasa akwai zarge-zarge a kansa, haka shi kansa sanar president, haka shi kansa shugaban jam'iyyar. Amma ka duba, saboda wanda ya takara na mataimakin jam'iyyar PDP a baya cewar ya shiga APC, ya shiga shigifa wadda ake zargi ta daka wawace akan dukiyar al'ummar Najeriya, akwai zargin sama da naira biliyan 100 da miliyan 300 a kansa, amma ya shiga APC. Yau kaji an yi shiru.
Emefiele ma da APC ya shiga, ina tabbatar ma ba za a tona ba sai ya je lahira. Amma ka duba duk mutanen da ake zarge-zarge a kansu saboda suna cikin jam'iyyar APC, duk sun manta Allah ne mai iko mai komai.
Aminu Gurgu mai fulo kenan na jam'iyyar PDP. To sai dai tuni al'amuran siyasa ke ci gaba da kaɗawa, musamman ma da zamu ji 'yan siyasa na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu mabambanta. A dai wannan gaba Shehu Fulana da ka ta shigo yana yaba wa Sanata Barau Jibrin bisa ayyuka da ya ce su dai kam sun fita da fitarsu.
Jinjina ta ga sanatan sanatoci Barau Jibrin Maliya, wanda a duk faɗin Najeriya ba na jin akwai sanata kishin al'ummarsa kamar Barau Jibrin Maliya, wanda al'ummar jihar Kano shaida ne ba a taɓa yin wani sanata da yake kishin ilimi yake taimaka al'ummarsa ta kowane fanni kamar Barau Jibrin Maliya ba. Za a yadda da ni shine ya kawo Federal Polytechnic Kabo, ya kai ta Kabo, wanda cikin hukuncin Allah an fara yayi ɗalibai, ya ƙara yin rubutu ya tura majalisa domin a ɗaga likafarta. Yanzu alhamdulillah yau Asiwaju Bola Ahmadu Tinubu, kai ma Allah ya ida nufinka 2027 ka koma shugaban ƙasar Najeriya. Yau ya sahale ta koma Federal University Science and Technology. Yanzu irin wannan abubuwa shine ake da buƙata a gani a jihar Kano. Kaga a wannan fanni musamman Kano ta Arewa sai dai su ce alhamdulillah. Idan ka shigo Kano ta tsakiya, kowa ya san yadda FCE take ba mai girma Barau Jibrin Maliya akan sunan nan ma da waɗannan masu yin cewa su suke kishin ilimi suka lalata ilimin jihar Kano. Mai girma Barau Jibrin Maliya sai da ya shiga ya fita ya ƙara yin rubutu ya tura majalisa, aka ƙara dawo da wannan suna ta Yusuf Maitama Sule da suka goge suka sa aka yanzu yau su wannan makaranta ta koma Yusuf Maitama Sule. Yanzu idan ka tafi Kano ta Arewa, ita kanta Rano, ka duba wannan makaranta da ƙara ɗaga likafarta. To wannan zai tabbatar maka da cewa mai girma Barau Jibrin ilimin jihar Kano ne a gabansa, da kuma duk irin ƙoƙarin da mai girma Asiwaju Bola Ahmadu Tinubu yake yi yana girmama Barau Jibrin. Mun duk abin da mai girma Barau Jibrin ya zo da Asiwaju Bola Ahmadu shi yana ƙoƙari ya sahalewa al'ummar jihar Kano domin ci gaban al'ummar jihar Kano. Muna godiya ga mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya irin yadda kake mana abubuwan.
Shehu Fulana dakata kenan a jam'iyyar APC. To shi ma dai Badamasi Ɗorayi ya shigo ne yana yaba wa Sanata Barau Jibrin ɗin a madadin Honorable Uwaisu Ala Kumurya.
A madadin Alhaji Uwaisu Ala Kumur ya ce mu ƙara faɗa mu ƙara yaba mai girma Sanata Barau Jibrin, sanata bawan Allah, sanata ɗaya tamkar da dubu, mai girma Sanata Barau Jibrin bawan Allah mai taimakon al'umma. Muna ƙara gode maka bisa yanda kake taimakon al'umma na portfolio local government da arewacin Najeriya da Najeriya, sanata mai kishin al'umma. Yau ina tabbatarwa da al'umma mai girma Sanata Barau Jibrin shi kaɗai ne mutumin da ake kai ma koke-koken al'umma, yake biya wa mutane bukatunsu. Mai girma Sanata Barau Jibrin, ci gaba da abin alkhairi a jihar Kano. Muna ƙara gode maka, muna ƙara yaba maka. Yau mai girma Sanata Barau Jibrin, duk inda ka ɗauko ina tabbatar maka da cewa korafi sai dai in ba a kai mai girma Sanata Barau Jibrin ba. Yanzu abin alkhairi gashi nan zai faffaru a yankin Kano ta Arewa, za su ƙara sharɓar roman dimokuraɗiyya. Mai girma Sanata Barau Jibrin ya jika al'ummar yankin Kano ta Arewa da roman dimokuraɗiyya, ya zo ya jika al'ummar Kano Santarar da roman dimokuraɗiyya na abubuwa daban-daban. Shine mutumin da ya ka jirga ruwa. A yanzu maganar da ake ma mai girma Sanata Barau Jibrin, duk abin da ka sani wani maluki yake yi a siyasance a ƙasar nan ta Najeriya, mai girma Sanata Barau Jibrin yana da burin ya ɗauko wannan abin ya kashi jihar Kano. Mai girma Sanata Barau Jibrin mutum ne mai san al'umma, mutum ne ɗan kishin ƙasa. Muna ƙara gode maka, muna ƙara yaba maka bisa yanda kake haɗa kan 'yan jam'iyyar APC babu dare babu rana. Dole mu ci gaba da yaba dukkanin wani mutumi wanda yake bada gudunmawa a tsarin mai girma Sanata Barau Jibrin, musamman irin Alhaji Uwaisu Ala Kumuriya. Ya ce mu amfani da wannan dama ma mun miƙa saƙon ta'aziyyar mu a Rano. Mai girma Alhaji Uwaisu Ala Kumuriya ya ce ku fito ku haɗa kanku a zauna lafiya a garin Rano da jihar Kano gaba ɗaya. Muna ƙara yaba dukkanin wanda yake son al'amarin yankin Rano Kibiya Bunkure ya ci gaba da yardar Allah da ikon Allah za a kawo abubuwan alkhairi a cikin wannan tsarin tafiyar gidan Alhaji Uwaisu Ala Kumuriya, kamar yadda ya ɗauki nauyi yake zagaya portfolio local government wajen faɗe-faɗen aikace-aikacen da mai girma Sanata Barau Jibrin yake. To kaga wannan ya cika ɗan ƙwarai.
Badamasi Ɗorayi kenan na jam'iyyar APC. Mu dawo jam'iyyar NNPP da muka jiyo matashin ɗan siyasan nan ɗan majisu ya gora da shi kuwa a wannan gaba ya ce su dai nasu gwanin ne ciri tuta, wato takwaran wancan sanata Rufa'i Sani Hanga da ke wakiltar Kano ta tsakiya.
Muna yaba mai girma gwamna Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf bisa abubuwan alheri da ke a jihar Kano, kuma muna tabbatar da baba Sanata Rufa'i Sani Hanga a wannan tsari namu na Kwankwasiya na jihar Kano a matsayin wannan ƙungiya ta Abba Dangai na jihar Kano ƙarƙashin jagorancin ni dan Miji Suya Sport Gora Madobi, muna tabbatar da baba sanata Rufa'i Sani Hanga abubuwan da kake na alheri ka ci gaba dai. Muna so mu tabbatar ma in kai sanata zaka kuma sanata, idan ka gama zaka ɗauko Samir ka bashi kujerar sanata ta Kano Central.
Abin ya zama gado ke.
Ina son tabbatar ma ja'in tunda ake dan siyasa a jihar Kano, idan ka ɗauko mutane masu amana, masu capacity, wanda suka riƙe amanar mai girma jagora Injiniya Rabiu Kwankwaso, da wanda suka riƙe amanar mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, da wanda ya riƙe amanar jama'a na jihar Kano, to sai ka ɗauko baba sanata Rufa'i Sani Hanga. Saboda haka irin abubuwan da baba sanata Rufa'i Sani Hanga yake a Kano Central da Kano ta Kudu da Kano ta Arewa, muna so mu tabbatar ma baba sanata Rufa'i Sani Hanga muna tare da kai, mun gama haɗa ƙahuwar mu tsaf.
Bari mu ɗauki ƙaramar hukumar Katama Doba a matsayin misali, wani ci gaba sanatan ya kawo?
Ai ina son tabbatar ma ba wai iya Kano Central ake magana ba, shi baba sanata Rufa'i Sani Hanga sanata ne na Kano ta tsakiya, sanata ne na Kano ta Kudu, sanata ne na Kano ta Arewa. Domin waɗannan mutanen
Karamar hukumar Katama Doba guda ɗaya kawai me ya kawo?
Ka ɗau irin ko da ka shiga Madobi ka tambaya irin abubuwan da yake. Ina son tabbatar ma ba wai a iya Madobi local government ko a Kano Central yake aiki ba. Yau Madobin nan ka je ka ga wata ƙato ka ta fara makaranta wadda izo ya gina ta, aka buje aka yi mata komai, an yi fenti an gama, amma zaɓa ta yi ƙato makaranta tana nan na yi musu, ka je ka kai ni kotu. Ina son tabbatar da mutanen da suke sauraro na a yanzu, muna ga al'ummar jihar Kano da ka yau sai yanzu, muna tabbatar da duk wanda yake Kwankwasiya a jihar Kano, ka zo ka yi baya ka bi tsarin baba sanata Rufa'i Sani Hanga. Shi baba sanata Rufa'i Sani Hanga bai da cin amana ba, kuma kowa ya kai in dai kace zaka ci amana mai girma jagora Injiniya Rabiu Kwankwaso, baba sanata baya tare da kai. Da wannan muke tabbatarwa da duk wanda yake da appointment na gwamnati, ku zo ku taimaki jama'a, ku zo ku koyi da baba sanata Rufa'i Sani Hanga.
Dan Miji Suya Gora kenan a jam'iyyar NNPP. Kuma idan shirin namu ya sake yin ratse ya koma jam'iyyar PDP, mun samu bakuncin matashin nan ne Alin Shekarau Sharaɗa da ya shigo yana cewa ta tabbata babu ɗan siyasa kamar Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Yanzu mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila wato har karansa ya kai tsekon da zai riƙa hada kafaɗa da kafaɗa da gwamnatin nan, wanda mutanen da suke cikin gwamnatin nan har sun ta kai suna kallon ba a kyautata musu a cikin jam'iyyar nan, har sun koma gidan mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, nan ne suke da yaƙinin tabbacin cewar za a taimake su a cikin wannan tafiya.
Suwaye suka koma gidan Kawu Sumaila?
Yau ga mutane nan kala-kala waɗanda an ƙi taimakon su, sun yi wa jam'iyya wannan gwamnati wahala, amma an ƙi taimakon Haba ja'in, ai ba za su lissafu ba.
su. Sai ka bada misali.
Ba ka jin mutanen nan suna zuwa suna ta koke. Da wannan muke jan hankalin duk wani wanda yake tunanin an ɓata masa ya dawo gidan mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, za a taimake shi kuma za a riƙe shi hannu biyu.
Amma Alin Shekaru, me yasa kai ba za ka dinga kira a dawo tsakar gidan jam'iyyar ka ba, sai dai ka dinga kira a koma jam'iyyar wasu?
Ya in yanzu magana ake ta mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, wanda mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila yanzu aikinsa ya kai kafaɗa yake yi da shi da wannan gwamnatin wanda ta kasa duk abin da ya kamata.
Wane irin aiki shi Kawu Sumaila ne da har za ku ce ya haɗa kafaɗa da gwamnati?
Ina mai tabbatar maka inda mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila ya tsaya yana tafiya da mutanen nan, duk wani abu na alkhairi ba zai yi shi ba. Yanzu fa mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila duk wani empowerment wanda gwamnati take yi shi ma yana yi, ya zo ya kere ta da abin da yake yi. Yanzu mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila kwanan nan sai da ya raba mashin 650, wanda abun gwamnatin nan kwanan nan wai nake je ana ta yama didi wai an taimaka mutane da mashin guda 7. Ina mashin guda 7 a gwamnati, wanda aiki ne na mai girma ciyaman in ban da wofantar da mutane da suke yi. Yanzu ka ɗauko mun waɗannan yaran irin su Dalhatu mai igiya nan, irin su mai ruwa lakoya nan, kaga mutanen nan ya kamata a cin kun taimake su. Yaran nan wallahi su mai girma Alhaji Zina Goda nan, ina mai tabbatar maka wallahi ba su yi aikin da waɗannan yaran suka yi ba, amma kun tsaya kuna ta wofantar da yara, ba kuma san ina za ku tunkara ba.
Alin Shekarau Sharaɗa kenan a jam'iyyar PDP. To sai dai ita kuwa kallabi tsakanin rawuna Aisha Ismail Kumbotso ta ce ta shigo ne domin ta yi kira da a waiwayi Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura a batun mukamai da ake ta bayarwa a jam'iyyar APC, domin shi ya fi kowa cancanta, domin a zahiri sun ga yadda yake ta bayar da tallafi.
Ina yaba wa mai girma Honorable Abdulkarim AA Zaura bisa yanda yake tiritiri da al'ummar jihar Kano, musamman 'yan mu 'yan Kano ta tsakiya. Ba abin da zamu ce wannan mai girma Abdulkarim AA Zaura yanda yake ƙoƙari wajen hidimtawa addinin musulunci da hidimtawa harkoki na mata 'ya'ya marayu, yanda yake hidima wurin taimakawa wajen auren da 'ya'yayen marayu da kuma ma har masu iyayen ma yanda yake ƙoƙari wurin taimaka musu. Ka duba ka ga a wannan lokaci ne mai girma Honorable Abdulkarim AA Zaura ya ɗauki masu unguwanni da dagatai ya zauna ya bita da su domin ba su muhimmanci da daraja masarautu. Ba abin da zamu ce Abdulkarim AA Zaura yanda Da yake fama wurin hidimtawa addinin Allah, masu da'awa, masu sauka, yanda yake ƙoƙari, ba abin da za a ce. Ko a baya idan kaga irin yanda ya ɗawainiya da tiritiri da jam'iyyar APC a jihar Kano, yanda in ka kalli irin yanda ya taimaka wajen kawo abubuwa na ci gaba a jihar Kano, yanda yake hidimomi da jam'iyya, yanda ya ɗauki motoci wanda suka amsa sunansu motoci ya bawa jam'iyya. Don haka muna kira ga ubanmu, jagoranmu, mai girma ɗan sarki jikan sarki, shugaban jam'iyya na jihar Kano. Mu dai muna goyon bayan a tsaida mana da Honorable Abdulkarim AA Zaura a matsayin ɗan takararmu na Kano Santarar. Wannan ƙungiya ta mu ta APC Media Forum Gawuna Garo, ƙarƙashin jagorancin Aminu Bulab Gwale, muna tare da Abdulkarim AA Zaura a matsayin ɗan takararmu na Kano Santarar. Kuma muna kira ga shugabanninmu na jam'iyya da su daure wurin tsaida mana da Abdulkarim AA Zaura, saboda mutum ne jajirtacce wanda yake taimakawa jam'iyyar APC, yake bada gudunmawarsa. Sannan muna ƙara kira ga jam'iyya da a daure a taimaka. Muna kira ga mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da a duba Abdulkarim AA Zaura domin a ɗauko wani mukami a bashi don yadda zai ci gaba da tiritiri da al'ummar jihar Kano tare da mai girma Komanda Faya Honorable Murtala Sule Galadima Garo.
Hajiya Aisha Ismaila Kumbotso kenan a jam'iyyar APC. Malaka yankin Santoriya ta Arewa da kamar kullun dattijan nan Sani Garka ɗan Batta da ke bararin cewa an musu tiyata iri-iri kamar a Abuja, wanda wannan karan ma ya shigo yana yaba jagoran siyasar ɗan Batta da Makoda.
Dole in yaba wa Santoriya ta Arewa, lokal gamman 13, mazaɓa 151, ko yau a sa akwat. In Allah ya yarda mun cinye zaɓen mun gama, domin muna da jigajigai a Santoriya ta Arewa. Musamman mazaɓa ta ɗan Batta Makoɗa, mu za mu fara kawo rizab. Shugaban ƙasa ya ci zaɓe, Barau Jibrin ya ci zaɓe, Hamisu Ibrahim Cidari ya ci zaɓe, Murtala Musa Kore ya ci zaɓe, Tomar ya ci zaɓe a ɗan Batta Makoɗa da yadda Allah, domin muna da jigajigai a ƙaramar hukumar ɗan Batta. In ka dobi na ɗaya mai girma Hamisu Ibrahim Cidari, mai dattawa Hamisu, mai matasa Hamisu, mai 'yan dangwal Hamisu, damuna ba ki mugunta Hamisu, audigar rimi fasu kowa ya samu Hamisu Injiniya Ibrahim Cidari, sarkin Empowerment. Sannan sai in koma na biyu Murtala Musa Kore, mai dattawa, mai matasa, mai 'yan dangwale, damuna ba ki mugunta, audigar rimi fasu kowa ya samu Murtala Musa Kore. Sai na uku mai girma Tomar, mai dattawa Tomar, mai matasa Tomar, mai 'yan dangwale Tomar, damuna ba ki mugunta, audigar rimi fasu kowa ya samu Tomar. Sai na huɗu mai girma Musa Sani Adamu Namura, mai dattawa Musa, mai matasa Musa, mai 'yan dangwale Musa, audigar rimi fasu kowa ya samu Musa. A yanzu ciyaman yake nema, ɗan takara ne, amma abubuwan da yake yi wallahi wani zaɓaɓɓen ma ba zai yi kamar abin da yake yi ba. Don haka da wa'annan mutane to mu nake mana albihir, ana zaɓe ɗan Batta ce za ta fara zuwa. Duk wanda ya tsaya takara a ƙarfa kuma ɗan Batta an zaɓe shi a dalilin Hamisu Ibrahim Cidari sarkin.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan a jam'iyyar APC. To sai dai a gefe guda mataimaka na musamman ga gwamnan Kano kan kafafen yaɗa labarai ne ke nuna jin daɗin su dangane da yadda gwamnan bayan ya bawa yakuwa ruwa kuma yake bawa albasa. Domin kuwa babban Alhaji Sagagi muka jiyo na yabo ga gwamnan bisa samar da kyakkyawan yanayi ga alhazai a ƙasar Saudiya.
Idan yanzu zaka shiga wannan waje na Rauda ana shan wahala, sai kai application ta wayarka, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. Amma muka tafi sai da muka je muka samu ticket, muka zo muka raba wa al'ummar mu da muka tura su daga jihar Kano baki ɗaya. Aka shiga cikin, aka yi addu'a, aka yi mai girma gwamna addu'a, aka yi Laminu Rabiu dan Baffa addu'a, aka yi wa jihar Kano addu'a. Kuma alhamdulillahi yanzu ga mu muna birnin Makka. Na zo na ga irin abubuwa a birnin Makka da na ga sun canja, hotel mai kyau, waje lafiyayye, ga kuma alhazan jihar Kano a nutse da ladabi da biyayya. Babu wani abin da zaka ce alhajin jihar Kano na abu na ba daidai ba. Muna gode wa gwamnan jihar Kano irin tarbiyya da aka ba wa mutanen jihar Kano tun daga Kano al'umma sun taho. Insha Allah muna sanarwa da mai girma gwamnan jihar Kano mu za mu zo na ɗaya a wannan ƙasa ta Najeriya.
Saboda ladabi da biyayya da abubuwa da dama, insha Allah muna sauraron zuwan mai girma gwamnan jihar Kano zuwa wannan birni na Makka domin mu ci gaba da ibada. Muna roƙon Allah wanda ba su zo ba Allah ya kawo su, mu da muka zo Allah ya tamai da mu. Mai girma gwamna, ka sha addu'a, Allah ya tsare mana kai, ya kare mana kai, ya sa a maimaita mulkin jihar Kano sau biyu, kuma a nuna wanda za mu sake yi, domin kishin al'ummar jihar Kano ne a kanmu, taimakon al'ummar jihar Kano ne a kanmu. Kuma muna godewa Allah ni'imar da kai mun, ni babban Alhaji Sagagi. Da haka duk abin da nake so da mutane su dinga yi, addu'a ita ce, biyayya ita ce, sai Allah ya maka komai. Muna godewa DJ Alhaji Lamina Rabiu Dan Bafa yadda ka kawo mu wannan gari lafiya. Allah Ubangiji ka mai da mu gidajen mu lafiya.
Babban Alhaji Sagagi kenan, mataimaki na musamman ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Mu je ga wasu jawabai da muka jiyo Malam Babala Dan, sakataren ilimi na karamar hukumar Kibiya, wanda muka je shi na yin jawabi a inda mai taimakawa gwamnan Kano kan makarantun sakandare Honorable Abdulmutallib Mansur Bagwai lokacin da ya kai ziyara karamar hukumar Kibiya domin ganin aikin gwamnan Kano a ɓangaren ilimi.
Zuwa mai girma gwamna a karamar hukumar Kibiya, mai girma gwamna ya ba mu kujera sama da guda 2000. Idan ka kallace yanayin da muke ciki na rashin kujeru, mu sai muke gani kamar ma mun hai, saboda tsawon shekarun da aka ɗauka mu ba ɗaya ba taɓa kawo mana ba. To kaga wannan tsari ne mai kyau, kuma abubuwa ne da za su kawo ci gaba a harkar ilimi, domin aji yaro zai zo ya zauna a dandagariyar ƙasa, kaga rubutu ma ba zai yi ba ga mai koyo, tunda mataki ne na koyo a fara, musamman a firamare. Kaga idan aka ce babu abin zama, to lallai abin da ya shafi rubutu zai samu naƙasu, kuma yara ba za su samu ƙwarewa ta wannan fanni ba, har shi kansa karatun, domin sai an samu kyakkyawan muhalli na koyo da koyarwa. Wannan shi zai bawa shi mai koyo damar da malamin da yake koyarwa a sami yanayi wanda Allah ya da za a samu abin da mai kyau wanda ya shafi koyo da koyarwa a wannan tsari da ake ciki. Mai girma gwamna, an gyara ajujuwa, an gina sabo. Kamar misali, duk abin da zamu faɗa muna faɗa ne bisa hujja, wanda ko da mutum zai je ibin kita, in Allah ya da ya samu wannan abu. An gina mana akalla sababbin blocks sun kai guda 10. Misali, in ka je Rafin Duna Primary School, an yi renovation, an kuma yi new construction na block. Idan ka zo Kibiya Special Primary ko exist, akwai ko exist a ciki, an yi gina sabon aji. Idan ka tafi Kadigawa ko exist, an gina sabon aji. Ga su nan da misali ne wannan, banda bene da ake magana na Kwankwasiya, wanda ni yanzu sai nuna mamu kullayen su mun riga an gama su, an yi kuma mun yi handing over. A yanzu haka wannan bene ina ƙarƙashin mallakin wannan ma'aikata ta ƙaramar hukuma, kawai sai dai a kawo kujeru, in Allah ya da mu ci gaba da aiki. Kaga gine-gine, in aka ce yau ka zagaya kaga irin gine-ginen da mai girma gwamna ya zo yi a makarantun mu na ƙaramar hukumar Kibiya, to lallai an haɗa ka da aiki, musamman ga tsari na CRC, wanda yake hukumar CRC ta yi gyare-gyare akalla na ajujuwa block 6 a wannan ƙaramar hukuma, kasan farko kenan. Kuma kowanne block bayan an gyara shi gyara mai inganci, an kuma zuba masa kujeru, an ci gaba da gabatar da aiki a wannan gurare. Sannan ga dawo ita kanta ƙaramar hukuma ta yi ƙoƙari ta gyara mana ajujuwa guda 10.
Malam Babaladan kenan, sakataren ilimi na karamar hukumar Kibiya. Shi ma dai Honorable Abubakar Jibril Bacha mun ji shi ne yana yaba gwamnan Kano kan ayyuka tare da jagororin NPP a karamar hukumar Kibiya.
Aikin da kake wa ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure na 5 km, mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf. Da haka muke roƙon ka dan Allah dan Annabi, mai girma gwamna, ka bibi dan kwangilar karamar hukumar Kibiya bisa aikace aikacen da yake. Domin mai girma gwamna, jiya da aka tashi da ruwa a wannan karamar hukuma ta Kibiya, kana gani guri gaba ɗaya zama kudifai. Mai girma gwamna Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, muna gode ma tare da shugaban karamar hukuma ta Kibiya Alhaji Awal Abdullahi Tarai, duk da yanzu ma yana Saudi, Allah ya da shi lafiya. Mai girma Vice Chairman na karamar hukumar Kibiya, dan ƙaramin sauro Nasiru Abdulaziz Kibiya, wannan vice dan taliki mutumin arziki. Yanzu ka je karamar hukuma nan, duk da chairman baya nan, aikace aikace ba a fasa yi a wannan karamar hukuma ta mu ta Kibiya ba. Mai girma vice, al'ummar karamar hukumar Kibiya su ne ma godiya tare da darakta na Sunusi Alibacha. Al'ummar mazaɓan Nariya ne wannan karan suka aiko ni, suka ce in ma jinjina da godiya, ruwan sha ya wadata a mazaɓata ta Nariya da cike cikin kwalbatai, tare da advisor naka, yaro ne na kirki, mutumin arziki, wanda shine gidan suna gidan biki kika ji ya ce ya turo da wannan majalisa sako. Gaskiya a riƙe wannan advisor naka Abdullahi Gausi daga Talbo. Gaba ɗaya mu a Kano ta Kudu ma ba mu da wata jam'iyyar APC, mun riga mun sallame ta, musamman ƙananan hukumomi na Kano ta Kudu ranka ta kaf. Kana ganin tsoffin kansiloli ma na APC da daraktoci godiya suke da sa albarka mai girma gwamna da jinjina da jin daɗi. Ai ni da son samu na nema a jihar Kano a bar injiniya Abba Kabir Yusuf ya ta yin mulki har ƙarshen rayuwa, domin injiniya Abba Kabir Yusuf jajirtaccen gwamna ne.
Ne a Najeriya babu wani gwamna da zaka misalta yadda Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf tare da kwamishina na Human Affairs Adamu Ali Bacha da ɗan majalisar ƙaramar hukumar Kibiya Dambu mai hawa da yawa, maganin 'yan tsintsiyar Kibiya. Dan mu yanzu a Kibiya babu wani guri da zaka zagaya ka jana wai wannan dan APC ne. Ina ai mun riga mun sallama Kawu Sumaila zai ma gane kuskuren da i wa Kwankwasiya a Kano ta Kudu, domin mai girma Alhaji Wada Abdullahi Rana ya fi ƙarfinsa shi kaɗai ma a Kano ta Kudu aka ƙyale shi.
Honorable Abubakar Jibril Bacha kenan daga ƙaramar hukumar Kibiya, wanda kuma a wannan gaba ce muka jiyo Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, sakataren kuɗi na hukumar raya kogunan haɗe da jama'are, da ke mika saƙon jaje ga ahalin ƙaramar hukumar Madobi bisa iftila'in iska da suka samu, tare da kira wajen a kawo wa yankin ɗauki.
A madadina da iyalaina da 'yan uwa da abokan arziki, ina miƙa jaje na ibtila'i da ya faru a garin Rikadawa da garin Madobi da wani ɓangare daga garin Kubaraci bisa iska da ta taso tewa al'umma ta adi na rushewar gine-gine da yayewar kwanuka, wanda ta sa al'umma suka shiga cikin wani yanayi mara daɗi. Muna amfani da wannan dama mai kira ga dukkanin hukumomin da suke da ruwa da tsaki, musamman NEMA ta gwamnatin tarayya da kuma NEMA ta gwamnatin jihar Kano, da su kai agaji da ɗaukin gaggawa ga wannan ƙaramar hukuma tamu ta Madobi. Muna kuma addu'ar Allah ya kara afuwar wannan ibtila'i a nan gaba.
Sakataren kuɗi na hukumar raya kogunan haɗe da jama'ar kenan, Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, wanda kuma da yake har yanzu muna jam'iyyar APC, hakan ta sa muka samu bakoncin Umar Mai Rais da muka jo shi na yin jawabi yayin wani taro da 'yan kasuwar waya ta Farm Center suka yi kan yadda gwamnatin Kwankwasiya ke mayar da su saniyar ware a batun tallafi.
Yau ƙungiyar mu ta APC GSM Market Farm Center ƙarƙashin Bashir Yan Dalla muka zauna don mu tabbatar da gwamnatin jihar Kano cewa lokaci yayi da za mu tabbatar da gwamnati ba a Kwankwasiya a Farm Center. Kuma wannan magana ta gaskiya, wannan gwamnati tun da ta zo dama mu mun gaya muku, mai girma ciyaman Bashir Yan Dalla, shugaban APC na Farm Center. Gwamnati ce wadda bata damu da 'yan kasuwa ba. Gwamnati ce wadda muke zargin ba ruwanta da harkar kasuwanci. Yau a kasuwar waya ta Farm Center menene amfanin ciyaman? Gashi ɗan Kwankwasiya. Yau akwai yaron nan da yake balo koko, yake ɗaga kai, yake hura hanci, Nura Kwankwasiya. Kwankwasiya a Farm Center baka taɓa janyo mata. Yau ga SA Igwe, shi ma ya zama abin tausayi a cikin Farm Center. Gwamnatin jihar Kano gaba ɗaya duk wayannan mutane da muke ganin su masu daraja a Kwankwasiya ta wofintar da su, to barantana mu 'yan APC. To daga yau, mai girma ciyaman, kamar yadda muka yi alkawari, mu 'yan kasuwar waya ta Farm Center, tunda gwamnati ba ta ƙaunar mu, gwamnati ta riƙe abin da take da shi. Baba Ganduje, Sanata Barau, dama Hafizu Kawu kasuwar ka. Yau ina mai girma Ja'oji? To mu bayan Farm Center GSM 'yan jam'iyyar APC, gwamnati ta yi biris da mu, ba ta kula mu, ba ta taimake mu ba, ba ta san damuwar mu ba, illa Hafizu Kawu da ya taɓa zuwa ya tallafa 'yan kasuwa. To muna kira duk mai hannu da shuni a jam'iyyar mu ta APC, mun buɗe ƙofar a zo a kula da 'yan kasuwar waya. Kuna da buƙatar taimako? Kuna buƙatar a tallafa mana? To mai girma Ganduje, kasuwa ba ciniki. Sauran jagorori, Barau, kasuwar waya ba ciniki. Gwamnatin Kwankwasiya dama ba ma sa rai da kayanta. Saboda haka yanzu gaba ɗaya kasuwar waya babu wani mai sa jar hula, ko akwai? To daga yau ko da jar hula aka zo, mu da sai da waya ba za mu siyan maka ba sai ka fito waje ka canjo wata. Inda kasuwa ce ta APC.
Umar Mai Rais kenan na jam'iyyar APC, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Ja'in, sai kuma ni da na gabatar, Muzammil Ibrahim ya sai nake cewa wassalamu alaikum.